رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. An ga wajen? Ha? Manista? Manista hadiya? Ya ai shine karatunmu na ranar, to baka zo ba ne malam gali? Na'am? Babu man ishtara hadiyahu min at-tariqi wa qalladaha. Wannan babin zai bayani akan wanda ya sayi dabbarsa ta hadaya ya kuma rataya masa. Wanne?
Babu nahari gudun.
Ai na faɗa na ce an yi wannan kuka ce a'a. Wannan duk karatu ne na baya. To, babu nahil budni qa'ima. Wannan babin zai bayani akan yanka raƙuma tana tsaye ko kuma soke raƙuma. A nan abubuwa da shari'a ta shar'anta mana yanka su, saboda duk abin da ka sani yana da amfani, yana da matsala. Wannan shi yasa shari'a ta shiga a cikin komai namu. Shari'a ta shiga a cikin shan ruwanmu, ta shiga a cikin cin abincinmu, ta shiga a cikin sa suturanmu, ta shiga a cikin zamantakewanmu, ta shiga a cikin duk komai namu. Saboda me? Komai yana da amfani, yana da matsala. Saboda me? Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Ruwa wannan sai ka sha ya kware ka, inda ba matsala ka kware. To dabba wacce Allah ya yarda mu ci, ita ma tana da amfani, tana da matsala. Matsalar ta fauzin da yake cikinta, guba wacce take cikinta. Wannan guba kuwa a cikin wani iko na Allah, idan jini bi wuka ya taho, to sai ya biyo wannan gubar ya fito, sai ya ban mana nama lafiya lau, babu guba a cikinsa. Wannan shi yasa shari'a ta ce kada mu ci mushe, kada mu ci mushe, sai dai idan an shiga wani hali na ƙaƙa aka yi, to wannan sai a ci mushe, a yi guzuri da shi, in an sa a wadata gabarinsa, a yi haƙa abin ne, kada a cutar da wani, dan in ya ci shi zai cutu. Dabba kuma shi yasa Allah ya ce wani in ba ma guje ya yanka kada mu ci, saboda ba ma guje make dabba zai yi kawai ya jefa wuta, ba ruwansa. Wasu su feɗe, wasu ba za su feɗe ba, ya danganta ga al'adarsu. Amma abin da yasa aka ce Yahudu da Nasara ta'amukum hillul lahum wa ta'amuhum hillul lakum, saboda Allah ya shiga ciki. Idan Allah ya shiga cikin lamari, to babu inda Allah zai shiga wanda ya dogara da Allah ya samu matsala. Ba ma guje ba ruwansa da Allah, shi abin da ya sani kawai dodo.
Allah na tuba, dodo wanda yinsa aka yi. Yanzu ka ga da kafin Allah ya kawo mana Shehu Ibrahim, sanin Allah ya zama available. Idan mutum an ga yana waca-waca da kuɗi sai a ce aljana ce da shi, ko kuma in abin ya yi gaba sai a ce rauhani yake da shi. Yau sharban duniya da ayyare kai, yanzu akwai wanda anguwarku za a ce mai aljana ne? An daina. Sanin Allah ya kautar da wannan. Ah, to yanzu dan Allah tambaye ka nake, da misali ne fa zan bayar, da a baka mala'ika da a baka rauhani, wanne ne yafi sauri? Da a baka aljani da a baka rauhani, wanne ne yafi? To da a baka Allah da a baka mala'ika, wanne ne yafi? Ba magana kenan ba. To shi yasa su sufaye suka ce Allah man wajada Allah wajada kulla shay'in wa man faqada Allah faqada kulla shay'in. Wanda ya samu Allah ya samu duk abin da ake so, wanda kuma ya rasa Allah ya rasa komai. To dabba da shari'a, tsarin da shari'a ta yi mana, ta ce in za a yanka dabba ga yadda dabbobin suke, sun kasu kaso uku. Akwai abin da ake cewa da shi raƙumi da ire-irensa. Wannan raƙumi abin da shari'a ta ce sokewa ake, naharu shine sokewa, yana tsaye sai a ɗaura ƙafa ɗaya da ƙafa uku, to sai a soka, akwai inda ake sokawa sai a fuzga a fuzga wa'annan jijojin, to jini gaba ɗaya da gubar da ke cikin naman sai su biyo ta nan sai su zube. To raƙumi idan aka samu kuskure aka yanka shi ba a ci ba. Idan aka yanka raƙumi ba a ci, saboda gubar da ke ciki ba a yi yadda za ta fito gaba ɗaya ba. Amma sa yanka shi ake, idan aka soke aka ce a iya ci, amma ba haka aka so ba. Akuya yanka ta ake yi, idan aka soke ita ma ba za a ci ba. Saboda me? Saboda yadda Allah ya shirya yadda za a yanka kowane, ya shirya yadda wannan jinin biyuka dukkan fauzin da yake cikin naman zai biyo jini biyuka ya fita. Sai a ban mana naman lami lafiya, mu feɗe mu yanka mu dafa ko mu gasa mu ci. To wannan shine ya ce babu nahril budni. Wannan babin zai magana akan soke raƙuma qa'imatan hali kauniha, tana tsaye za a ɗaura ƙafa ɗaya, tana tsaye kenan kan ƙafa uku za a ɗaure ta, za a ɗaura ƙafa ɗaya sai a soke. To fa idza wajaba junubuha fakulu minha, idan jinin ya zube kim sai ta faɗi, saboda alaƙar jini da motsi na ɗan adam. Jini yana ba da energy, jini yana ba da ƙarfin jiki da kuzari. Idan ya rage yana kawo mutum raunin jiki. Shi yasa kake ganin asibiti idan jiki ya yi nauyi sai a ce a samo jini. Ruwa ma wannan naka fa idan ya yi rauni sai mutum ya rinka tafiya tagal tagal, sai an sa masa ruwa. To ina ta ga jini ya zube gaba ɗaya, ai ba wani abu sai faɗuwa kim. Shi yasa Allah ce fa iza wajaba junubuha, fa iza wajaba junubuha ko fakulu minha wa at'imul. To idan ta faɗi kim, to sai ku feɗe sai ku ci. To wannan shine. حدثنا قال ابن عمر رضي الله عنهما سنة محمد صلى الله عليه وسلم. وقال ابن عباس رضي الله عنهما صواف أي قياما. صواف ده الله يبقى أي قياما تناسي. حدثنا سهل بن بكار حدثنا وهيب عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس رضي الله عنه قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر بالمدينة أربعا، والعصر بذي الحليفة ركعتين، فبات بها. فلما أصبح ركب راحلته فجعل يهلل ويسبح، فلما علا على البيداء لبى بهما جميعا. فلما دخل مكة أمرهم أن يحلوا، ونحر النبي صلى الله عليه وسلم بيده سبع بدن قياما، وضحى بالمدينة كبشين أملحين أقرنين. حدثنا سهل بن بكار، سهل بن بكار حدثنا يا زن تدمو، حدثنا وهيب، وهيب يا زن تدمو، عن أيوب يا كربو دغ أيوب، عن أبي قلابة يا كربو دغ أبي قلابة، عن أنس يا كربو دغ أنس رضي الله عنه، الله قال masa yadda, قال ya ce صلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر بالمدينة، النبي yayi sallah ta azhar a Madina arba'an, raka'a huɗu. Wal asr, yayi sallar la'asar bi Dhul Hulayfa, a Dhul Hulayfa, raka'atayn, raka'a biyu. To a nan abin da ake so a yi bayani shine, idan mutum zai yi tafiya wacce ta kai kasuru, ma'ana wacce za a iya rage sallah, kamar yadda malamai suke cewa mil 48, to yana da dama guda biyu: imma ya amfani da ruhusa ko ya riko da azima. Ma'anar riko da ruhusa shine ka rage sallah, ka rage sallah shine riko da ruhusa. Azima, kai raka'a huɗu. Idan daga nan zaka je Hong Kong, ka ce raka'a huɗu huɗu za ka yi, ba wanda zai ce da kai dan me yayi. Saboda haka wasu malamai suke ganin cewa da mutum zai ƙara raka'a biyu a sallah mai raka'a biyu, sallarsa ta ɓaci. Ma'ana da in kana yin ƙasaru sai ka ƙara raka'a biyu a sallar azahar, kai raka'a huɗu, baka da sallah. Tafiya akan cewa ai riko da rukusa. Amma idan ka ce a ni ba zan riko da rukusa ba, azima zan riko da ita, bana buƙata. To amma wannan an kauce wa hanyar magabata na kirki, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in yana tafiya yana yin kasaru, yana riko da rukusa. Yawwa, inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhsahu idza arkhasa. Allah yana son in ya ba da rukusa a karɓa, ba a ce an wadata ba. Na ɗaya kenan, domin tsakanin Zulhulaifa da Madina ai kaga ba nisa. To za ka iya, abin da malamai suka tabbatar da shi shine, ko da musafar bata kai tsakanin Zulhulaifa da Madina ba, idan ka wuce gonaki na garin da za ka yi ƙasaru, ka iya somawa daga nan. Idan garin babu gonaki sai gidaje, in ka wuce gidajen garin za ka iya somawa daga nan. Idan babu, kawai abinan sahara ce, to in ka wuce ariyar da tantunan ku take, ka iya somawa. Ala sabilil misali, yanzu kaga mu nan Kano, har gobe idan za ka yi tafiya, idan ka je airport sai ka soma ƙasaru daga nan. Ko da gidanka a Gwammaja yake, ba ce kusa da airport ba, to za ka soma ƙasaru daga nan, an yadda. Magana ta zo? To wannan shine tsarin da aka yi. Kuma idan za ka aje ƙasar daga nan za ka aje ta, ma'ana in ka dawo cika sallah za ka yi, ka gama ƙasaru. Amma sallar da baka yi ba a zahar da la'asar, baka yi su ba a halin tafiya har rana ta faɗi ka zo, to wa'annan an yadda ka yi su raka'a biyu biyu. Amma waɗanda suke rana ba ta faɗi ba, masalan azahar da la'asar baka yi su ba sai da ka shiga gidanka, to raka'a huɗu huɗu za ka yi, dama ta kuce maka.
Amma idan ka zo Kano rana ba ta faɗi ba, baka yi su ba, ka shigalta da neman ɗauko kayanka har rana ta faɗi, to suna nan za ka yi su na gida. Yawwa, ai kamar mace ce a ce ta yi haila, ta yi tsarki, ma'ana jinin ya ɗauke, ba ta yi wanka ba har sai da rana ta faɗi, ana binta wannan sallar sai ta yi ta. Eh?
Kama kallahu, idan kuma ba wani aiki jirgin sama kai faɗa ga iya. To in kuma mutum a mota zai tafi. Kamar daga ƙofar Nasarawa yake, zai iya ƙasar a unguwa uku ko a kawai layi.
A'a, shi wato idan a mota za ka tafi, to ba za ka soma ƙasaru daga tashar Kuka ba, ko kuma tashar Nasarawa. Yo, ai baka wuce ba, saboda ita ƙasarun tana da ƙa'ida. Sai idan ka fita Kano, idan ka fita wajen Kano, to a nan ne za ka soma ƙasaru. Magana ta fito? Yawwa. To in haka ne ba sai kai a gidanka ba ma? Ai sai kai a gidanka. Yawwa, to ba za a yi ba sai ka fita wajen Kano. Kuma abin da malamai suka fi so, suna son azahar ce ko, to bari sai ta tura la'asar ta danno, sai ka haɗa ka yi su. Ka yi wannan, ka yi wannan. Eh.
Kada yanzu kamar a ƙasar a kwanar dawaki.
Kwanar Dawaki. A'a, ko da ba Kwanar Dawaki ba, ko da sabuwar kasuwar nan mutum ya je, ai ya fita Kano. Eh. Yau flyover nan, to kaga ai an fita Kano. Eh, in dai za a tsaya ka yi. Eh, ai kaga nan an fita Kano. Yawwa, shi abin da yasa maganar da na faɗa ɗazun, bina'i ne da da. Gini ne da tashar airport wajen Kano take, sai ka ci tafiya mai nisa ka je airport. To amma yanzu yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, ta riga ta zamanto cikin gari. To abin da ya sa mutum daga nan in ya je airport zai yi ƙasaru saboda dalilai guda biyu. Dalilin farko, ka riga ka zama committed ake cewa ko? Ka riga ka, menene ake cewa? Yau ka riga ka gama komai naka, tafiyar za ka yi. Magana an fahimta, ba za ka dawo gida ba. Na biyu, yin airport ba abu ba ne mai sauƙi. Yin airport ba abu ba ne mai sauƙi. Saboda haka tunda a nan airport take har yanzu, to in ka zo a nan za ka soma ƙasaru, a nan za ka aje ƙasaru. To saboda haka za ga manzon Allah ya yi sallar azahar a Madina raka'a huɗu, amma kuma ya zo Zulhulaifa ya yi raka'a biyu, saboda me? An riga an shiga tafiya. Yawwa. Fa bata biha, a nan raka'a ta yi salloli guda raka'a biyu yayi na farilla. Na farilla ne, maimakon raka'a huɗu, na farilla ne raka'a biyu. Dama haka ake aiko? Yawwa. To, shi harama da aikin haji ko umra, harama da aikin haji ko umra yana da dama guda biyu. Idan ya dace da farilla, to sai ka yi shi bayan farilla. Ma'ana kuna zuwa Zulhulaifa za a tada sallah. Shikenan in ka bi sallah aka sallame, sai ka ce Allah na yi niyyar yin abu kaza, ko na yi niyyar umra, ko na yi niyyar aikin haji. Na'am, Alhaji.
Yanzu da ake shiga jirgin ƙasa.
To, eh, haka fa. Mu da yake yan abun nan ne, lokal ɗin alhazai ne.
Madina a tafi Makka.
Na'am.
To, sai muka ce za a kawo mu Zulhulaifa a mota, zo mu ɗauki niyya, sannan a tafi da mu train station.
Haka.
Sai wani sai ya ce, "A'a, ai kawai ku nafila ku a gida, in kuka zo jirgi kuna ɗan yin sulo, haka dama sulo ɗin da ake yi na masu niyya ne, sai ku ɗauka, ai ba lallai ne sai kun shiga masallaci kun yi sallah." Gaskiya mu dai wannan karatun bai motsa mana ba dai, ba mu yi abin da ba mu da kokonto.
Eh, to ai, Alhaji, gara da aka zo da wannan maganar. Bana da muka je, abin da na yi ta jan hankalin malamai, don bana an tara malamai guri ɗaya. To, ni abin da na yi ta jan hankali, Malamai su yi ƙoƙari su fahimci mustajiddatu na aikin haji. Saboda me? Idan malami bai fahimta ba, ya sauran jama'a za su fahimta? Ita gwamnatin Saudiya, kamar yadda nake cewa, ita ce ƙirjin biki wajen aikin haji. Duk inda nassi yake buƙatar a taɓa shi, sai ta taɓa shi. Ba za ta yi abin ya tafi da ka ba ko da son zuciya. Wannan ina tabbatar da wannan. Saudi Arabiya ba za ta yi aikin haji, ba za a yi wani aiki na aikin haji da son zuciya ba, na tabbatar da wannan. To a nan abin da yasa na ce gane da ka zo da wannan maganar, kaga yanzu maganar jirgin ƙasa daga Madina tana cikin mustajiddatu, tana cikin sababbin abubuwa. Abin da muka sani a zo Zulhulaifa, to hanyar jirgin ƙasa ba ta nan take bi ba. To nan akwai magana guda biyu. Magana farko, akwai abin da malamai faƙihai suka yadda da shi, shine hukuncin almuhazatu. Almuhazatu, dabarantaka. Dabarantaka shine sai ka ce a ƙofar mata tana size ɗin kasuwar Kantin Kwari. Haka ne aiko? A Kantin Kwari za a yi harama, to amma kai kuma ta ƙofar mata ka zo. To dan baka zo Kantin Kwari ba, sai malamai su ce to ai ƙofar mata tana size ɗin Kantin Kwari, saboda haka ya halatta ka yi daga Kantin Kwari. Magana ta fito? Na ɗaya kenan. Na biyu, shi wato harama da aikin haji, abubuwan da ake so na farko a yi wanka istihbaban. Domin abin da yasa zan ce istihbaban, wanda ba zai iya wanka ba, farillarsa taimama ce, ba zai yi taimama ba? Zai yi. To kaga abin da ake so, Alhaji in zai iya, hajiya in za ta iya, ta yi wanka, a canja kaya. Banda wannan, an so a yi ta bayan farilla ko nafila. To idan lokacin nafila bata halitta ba, bayan la'asar ne. Abinda malamai suka ce, wasu suka ce a iya yin nafilar saboda dalili guda biyu. Domin dalilin farko, akwai abin da ake cewa da shi zawatul asbab. Nafila zawatul asbab, nafilolin da ake yin saboda wani dalili. Na farko, ka shiga masallaci, akwai tahiyatul masjidi. Na biyu, akwai nafila da za a yi ta me, ta raka'atai tawaf, amen, ta harama da umra ko haji. To waɗannan idan baka yi su ba, misali ka zo Zulhulaifa, ka ce Allah na yi niyyar yin aikin haji ko na yi niyyar umra, labbaika Allahumma labbaika, aikin ka bai yi ba? Yayi, baka da matsala. Yawwa, baka da matsala Alaji. Saboda haka wannan abin da suka zo da shi, wanda suka zo da shi na jiri ƙasa, a ɗan yi sulo, a ce to ana daidai dabra da Zulhulaifa, Allah na yi niyyar aikin haji ko kuma Allah na yi niyyar umra, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, ya fizga ya tafiyarsa, ai ta tafiya. Ba a samu dai yadda ake so ba, amma kuma ba a kaucewa abin da shari'a ta yarda da shi ba.
Ragowar ayyukan Ragowar ayyukan da sai an shiga masallaci, mafi yawan niyyar ita ce.
Eh? Shine yawwa, shine muhimmi dai ka yi harama a gurin da ake harama, ka soma talbiya, shi ma istihbaban. Idan da zaka ce Allah na yi niyyar yin umra, kai shiru, wani abu ya shagaltar da kai, sai da aka kusan kaiwa Madina kace labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Wannan in kai baka sake yin wata ba har ka gama umra, ba ka da wani abin da za ka yanka. In dai ka yi talbiya sau ɗaya ka ɗauke farilla.
Ai kamar yadda wasu malamai suke cewa ne, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allahu malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, suka ce so ɗaya ya wajaba. In kai so ɗaya to ka sauke wannan nauyin. To amma Allah yana da wani abu Alaji, Allah yana da wani tsari mai ban sha'awa. Ba lalle ba ne kai, amma in kai zan ma, in ba kai ba zan maka ba. Yaya yanzu mutumin da ya dage wajen talbiya yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi, da wanda ya shiru ko ya kama surutunsa za su zama ɗaya wajen Allah? To wannan shine, wannan shine. Saboda haka wannan abun gara da aka faɗa yanzu, ai kaga yanzu kaga miƙatinmu na 'yan Garba Ifriqiya, Misira da ina da ina da ina duka yana cikin ruwa. Jofa ake cewa. Juhfa ɗin nan idan jirgin ruwa ne za a iya a yi wanka a cikin jirgin ruwa, zai karɓi wannan. Amma jirgin sama zai karɓi facal-facal da ruwa? Ko alwala pilot baya so a yi a cikin banɗaki. To ina taga kuma ina ake da wajen da za a yi nafila a cikin jirgin sama? Sai dai ima'i, sai dai ima'i. To da abin ya kace me, sai wata rana na taɓa baku labari, ban sani ba ko an manta, amma zan tuna mana. Allah ya ƙara yadda ga malamanmu, su Sho Malam Tijani, su Sho Malam Sani Kafanga, su Sho Mai Hula, su Sho Malam Faruku, su Sho Malam Mudi da dai shehanan nan namu, Allah ya jaddada masa rahama. Sai suka haɗu, jirgin sama ya sauke su a Beirut. Lokacin Beirut tana 19 ɗinta. Ya Allah, Allah, subhanallah. Allah, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Allah in yayi wa bawa ni'ima yayi ƙoƙari ya riƙe ta. Iza kunta fi ni'matin far'iha fa innal ma'asi tuzilu ni'am. Idan kana cikin ni'ima, yi ƙoƙari ka riƙe ta da tsoron Allah. Saɓan Allah yana gusar da ni'ima. Allah ya mana gafara, Allah ya mana gafara. Beirut tana 19 ɗinta a lokacin. Duk inda za ka a duniyar nan, in aka yi wasa sai ka je Beirut. Aka sauka, sai jirgin sama ya saukar da Shehu Ibrahim. Sai suka hango, sai suka taso, suka zo suka gaida shi. Suka ce, akar makalla, akwai abin da yake damun me. Ce menene? Suka ce, akar makalla, zancen miƙatin mu na Magarib Juhfa ne, kuma an ce Juhufan nan tana cikin ruwa, ba zai yi imkani a yi ainihin wato harama ta nan ba saboda dalilai wanda suka shafi jirgin sama. Shehu Ibrahim sai ce, to dama ai aikin malaman al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, idan lamari ya yi tsanani, su nema wa al'umma hanyar samun sauƙi. Ya ce, ni abin da nake ganin za ku dinga yi shine wanda zai taso daga garinsu ya yi niyyar zuwa Jidda, in ka zo Jidda, abin da ke hukuncin 'yan Jidda ya hau kanka, shi ke nan, salamun ƙaulan. Ba a ce ka tsallake miƙati ba, balantana a ce ka bar wajibi. Wannan magana ce mai ma'ana. A yau mutane sun sani ko ba su sani ba, a kan ake. Da an tashi daga nan Jidda ake tafiya. Mutane sun yi ƙoƙari a zamanin da aka zo da wannan magana aka farfada, an yi ɗan tinja-tinja saboda kallon kada a ce a sallama wa Shehu Ibrahim kai tsaye. Don aka yi wannan aka yi, amma yanzu magana ta wuce, kowa duk wannan hukuncin shi ake bi. To wannan ma Alhaji za ka ga cewa shi za a zo a bi nan gaba, domin idan mutum ya zan zai samu jirgin ƙasa, ba abin da zai sa ya bi mota. In awa nawa kuke yanzu Alhaji jirgin ƙasan nan? To ba kari mu kuma da muke yan dindin kyaro, wajen awa 5 muke ko 6, awa 5 ko 6 haka za a tsaya. Dole sai an tsaya an ci abinci, ban ɗakin gaya nan a rububi, waye waye waye. Amma Allah an tuba, awa 2. Sai dai kawai abin da za ku yi Alaji, kawai mutum daga gida, Ba nafila zai yi ba. Daga gida abin da mutum zai iya yin wanka, ya sa haraminsa, ya tafi da ledarsa wacce zai ainihin wato shi kenan ma jakarka kawai za ka tafi da abaka, ka sa haraminka da shiga, shi kenan shiga da alwalarka. Da an je an ɗan yi suloto miƙati miƙati, sai ka ce Allah na yi niyyar yin kaza, Allah karɓa maka, sauƙaƙa min wannan aiki, shikenan ka kama talbiya, shikenan. Eh, wannan suna cikin mustajiddatu, za a rinka ganin su da yawa. Saboda haka malamai sai sun koma wa asalin abin da shari'a ta aje, kana za su gano hukuncin. Shari'a tana da tadaƙiƙi, ma'ana tana da bi wato a hankali a cikin abubuwa, saboda ita tana hangen nesa, har ƙarshen duniya shari'a take hangowa. To saboda haka ba abin da zai zo a ce shari'a ba ta da hukuncinsa. Eh, to sai wanne? Aha. A fa bata biha, sai maza Allah ya kwana biha a Zulhulaifa. To kaga sha'anin tafiyar da eh? Yanzu ko ankara ma kana yi, mu ma da ke yan mota, balantana Alhaji ko ina za ku san ma an zo wannan gurin. Falamma asbaha, yayin da ya wayi gari, rakiba rahilatu, sai ya hau dabbarsa, faja ala yuhallilu, sai ya zamanto yana talbiya, wai sabbi yana tasbihi. Falamma ala alal baida'i, yayin da ya hau akan dabbarsa, labba, sai talbiya bihima, haji da umra jami'an baki ɗaya. Falamma da khala Makka, yayin da ya shiga Makka, amara hum, sai ya umarce su an yahillu, su kwance aikin su na haji. An yahillu, su kwance aikin da suka yi, ma'ana tunda sun yi umra, sun yi dawafi, sun yi sa'ayi, kawai su sa kayan gida. Sauran mutane wanda ba zo da hadaya ba. Yawwa. Wani haran nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya yanka dabba biyadihi, da hannunsa, sab'a budunin kiyaman, ya yanka dabbobi bakwai suna tsaye, ya soke su. Anan wato shi yasa Imamu na Shafi'i da aka yi masa tambaya akan mutumin da yayi tamattu'i ko kuma yayi kirani, yanka dabba ta hadaya ta kama shi, a yaushe zai yi? Sai ce in ya gama umrarsa, aikin da aka ɗora masa sai ya yi. Ma'ana kamar laifi ne aka ce ga tara, sai ka biya tun da ka riga ka gama yin laifi, ba sai a ce sai lokaci kaza ba. Saboda haka idan mutum ya yi tamattu'i, in ya je ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ya yi aski, dabbar sai ya iya yanka ta a nan Makka, ba sai an dawo ba, ba sai an fita an yi aikin haji ba. Yawwa, ba sai an fita aikin haji ba.
Ko mu yanzu a kan wannan tsarin sai an yi haji sannan za a zo a yi wannan yanka hadaya.
E a to ai wannan fahimta ce ta Imam na Shafi'i. Mutanen ba a gano ta ba, wanda mutanenmu ake a kai yanzu, saboda haji ta haɗa umra, kuma abin yanzu hukuma ta shigo. Saboda haka mafi yawa za ga tun daga nan gida ma ake ba da kuɗin hadayar. To wasu kuma waɗanda suka saya a can, to ba a maganar hada-hadar yankan sai an sauko daga Arfa, to a nan ake yin yankan. Amma ina magana cewa kai da ka san kayi kirani ko kayi tamattu'i, to in ka zo kai ɗawafinka na umra, dan ɗawafin mai kirani ɗawafinsa ɗawafi ne na umra, sa'ayinsa sa'ayi ne na umra. Wasu malamai suka ce a'a, both gaba ɗaya ne, wannan sa'ayin na umra ne da na haji. Amma ala ayi halin ka ɗauka sa'ayinsa da ɗawafinsa na umra ne, to kaga ya riga ya gama umra, sai dai ba zai yi aski ba. Amma tunda ya yi tamattu'i zai yanka dabba, to ya iya yanka dabbarsa a Makka. Fijaju Makka ta kulluha manharun, hanyoyin Makka dukkan su wajen yanka ne. Yawwa. To amma wannan fijaji Makka ta kulluha manharun, kaga shi ma yana cikin mustajiddatu wanda ya kamata malamai su fahimta. Me yasa a yanzu in kace zaka yanka dabba a Makka, to matsala zaka samu da gwamnati.
Gidan da kake mai gidan ma za a kulle gidan a kore shi. Saboda me? Saboda wani tsari na ci gaban ilimi ya zo na me? Na harkar kula da lafiya. Harkar kula da lafiya bai kamata a bari ko ina ana zubar da jini ba, saboda ƙwari da ƙwayoyin cuta kar su yawa, kuma tunda akwai mutane da yawa za su rinka mutuwa. Saboda haka sai dai a mayanka. Saboda haka wannan kaga hujjaji makkata kullu haman Harun, kada a ce ta tashi, tana nan. Sai ka sayi dabbar ka, ka je mayanka ka sayi dabbar ka, ka yanka ta a nan mayanka. Idan ka tafi da 'yan Makka sai ka ce to ga naman nan ku ɗauka suwa ne, su kuma sai zo su sa a cikin firij su rinka ci a hankali a hankali. Eh, to wannan shine wani haran nabi sallallahu alaihi wasallama bi yadihi sab'a budunin qiyaman, taguwa bakwai. Kai, wannan abu to Allah taimaka. Amma ina san Alhaji Larabawa suna yi ko? Larabawa suna yi. Kaga manzon Allah raƙuma bakwai ya yanka, amma mu sai ga ragon nan ɗaya da shi ake ta taƙaƙabuwa. Allah ya laddafa, Allah ya laddafa. Wallahi raƙuma bakwai. Saboda me? Saboda kullum abin da nake tunatar da mu cewa duk mutumin da ya tara jama'a, to in bai tanaji abinci ba, to yayi raguwar dabara. Magana ta fito? Allah fa gangami yayi, ya ce kowa da kowa ya zo, har da kowa wake. Ma'ana mai kuɗi da mara kuɗi kowa ya zo aikin haji, mai ci kaɗan da mai ci da yawa kowa ya zo, na yi gayyata. A yi wasa wajen tanadar abinci? To shi yasa manzo Allah yake shigewa gaba wajen tarawa alhazai abinci, yake ba ya yanka raƙuma bakwai, raƙuma bakwai ko raƙumi bakwai. Ai akwai lokacin da ya yanka raƙumi 100. To ka gani ne wannan ina fata mutanenmu ne a san a fahimci wannan abun, kuma a yi ƙoƙari a rinƙa kasuwanci da Allah ta wajen wannan yanka dabbar. Eh, waba habil Madinati, to kaji wani abu shi kuma wani abun koyi. A nan yana nan Makka, ya zo ya yi aikin haji, ya yanka raƙumi bakwai. To kuma can Madina sai ya aika ya ce a yanka masu rago ‘yan gidansa. Waba habil Madinati kabshaini amlahaini, ya sa a gida kuma a yanka rago guda biyu masu sirkin fari da baki, aƙaranai masu ƙaho zaga-zaga, saboda su ne suka fi tsada manya. حدثنا مسدد حدثنا إسماعيل عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم الظهر، قال: صلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر بالمدينة أربعا، والعصر بذي الحليفة ركعتين. وعن أيوب عن رجل عن أنس بن مالك رضي الله عنه: ثم بات حتى أصبح فصلى الصبح، ثم ركب راحلته حتى إذا استوت به البيداء أهل بعمرة وحجة. حدثنا مسدد، مسدد يا زنتدمو. حدثنا إسماعيل، إسماعيل يا زنتدمو، عن أيوب يا كربو دغ أيوب، عن أبي قلابة يا كربو دغ أبي قلابة، عن أنس بن مالك يا كربو دغ أنس بن مالك، الله قال masa yadda قال ya ce sallan nabi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya sallaci az-zuhr az-zahr bil Madinati a Madina arba'an raka'o'i guda huɗu, wal asr sallar asr bi Zul Hulaifa a Zul Hulaifa raka'atayn, su kuma raka'o'i guda biyu ne saboda ya shiga halin tafiya. Wa an Ayyuba, an karbo daga Ayyuba, an rajul, an samo daga wani mutum, an Anas, an karbo daga Anas, Allah ya kara masa yadda, summa bata, sai manzo Allah ya kwana, hatta asba, sai da gari ya waye, fa sallar subha, sai sallaci asuba, summa rakiba rahilatahu, sai ya hau dabbarsa, hatta istawat, sai da istawat bihi, sai da ta daidaita da shi, wato dabbarsa albaida, a halla bi umratin, sai ya harama da umra wa hajjatin da hajji. To a nan abin da yake so ya ce maganganu ne guda biyu tsakanin malamai.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi sallah a masallacin, yayi wanka, ya sa harami, yayi sallah, to sai da ya hau dabbarsa, kana yayi harma da umra da haji, ya ci gaba da talbiya. To amma wani kaulin kuma aka ce a'a, a nan yayi da yayi sallah sai yayi niyyar aikin hajin da umran, amma bai soma talbiya ba sai da ya hau dabba sai ya tafi. To a nan malamai sai suka ce to ya halatta mutum idan yayi nafila ya ce Allah na yi niyyar yin aikin haji da umra, na yi niyyar umra da haji, ko kuma Allah na yi niyyar yin umra, ko kuma Allah na yi niyyar aikin haji, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Nan take ka hada wannan da wannan da ya halatta. In ka ga dama ka iya kai niyya sai ka zo mota sai ka kama talbiya. Duk wannan wanda kai daidai ne. Eh, babun la yu'tal jazzaru min al-hadi shay'an. Na'am shay.
Yanzu wannan hadisin da ya zo ga shi abu da ya nuna hadisan nan biyu duka sun nuna manzon sallama duka da ya tashi tafiya sai da ya azahar ɗinsa, sannan kuma da ya kamo hanya ya fito kuma ya baro gari ya je la'asar.
Ha? Na'am.
Dalili ne kaka ga masu faɗa cewar lalle ba za a fara ƙasar ba sai an fitan nan. A misali mutum yana gida sai ce zai yi tafiya kuma sai ya ajiye ƙasar ya azahar ya la'asar.
To shi a nan shehi ka tado da wata magana. Da farko, kamar yadda na faɗa, idan za a yi tafiya malamai sun ƙayyade sai an fita, amma ai kaga tsakanin Zulhulaifa da Madina ai nisan yayi nisa da yawa. Eh? Ba kamar abin da za a ce an fito bakin gari ba ne ko gonakin gari ko rugar gari, ya fi ƙarfin haka. A'a, manzon Allah ya fito ya yi sallar azahar a can. To kuma ana tahowa, ana tahowa sai aka zo Zulhulaifa, la'asar ta kama. Kaga an shiga tafiya. To kaga me za a yi? Raka'a biyu za a yi. Abinda kake magana, su malamai abin da suka ce, Imamu na Maliki magana biyu aka samu wajensa. Magana farko, ba a yadda ka yi sallah, an yadda dai in azahar ta kama ka a ƙasaru ka yi ta ita kaɗai, amma ba a yadda ka haɗa su ba. Wannan ita ce maganar imami ta farko. An yadda idan azahar ta kama ka a cikin halin ƙasaru, to ka yi ta raka'a biyu ka kama gabanka. Magana ta biyu da aka samu daga imami ita ce, an yadda idan azahar ta kama ka, ka yi azahar kuma ka tashi ka yi la'asar. Magana ta yi? Yawwa, masu riko da wancan mazhabar, bara in gaya maka wani abu da ya faru wata rana. Mun je Mina da Halifa shi Malam Isiyaka Rabiu, mu biyu muka tafi, ce liman zo ka raka ni. Muka je Mina wajen wani harka ce ta jami'a, wata jami'a ce za a yi yaye ɗalibai. To shi kenan da muka shiga muna nan zaune sai na ga lokacin sallah, nace akar muka Allah ko za mu je mai sallah? Sai ce to bismillah liman. Mun fito sai malam Ladan ɗan Shuraihu, Allah ya ji kansa, wani babban malami ne a Zaria, sai ya biyo mu. Da muka zo aka yi alwala, to da na gan shi na ce akar maka Allah ai sai a yi mana sallah, saboda na san in na abun nan in ne nauyin baki halifa ni zai ce in yi sallah. To ni kuma tunda malami ne, kaga in na ce yayi sallah halifa ba zai ce a'a ba. To sai na ce akar maka Allah ai sai a yi mana sallah. Shikenan sai ya shiga sai ya ce sai ya mana sallah. Sai halifa ya ce to liman ai sai mu tashi mai la'asar ko? Sai na ce to akar maka Allah ya Allah ya gafarta mala ya ake gani? Sai ce idan muka tashi daga nan ina za mu? Ka sai yanayin Hausa yan Zaria. Sai na ce za mu koma ɗakin taro. Ya ce to ba za mu yi la'asar ba. Magana ta fito? Ka fahimta shi? Yawwa. To kaga a nan su mazhaba wato suna da magana biyu. Idan har azahar za ka yi a yanzu, i azahar ɗinka ka je ka kama abin da za ka yi. Magana ta fito? Idan ko za ka yi azahar ba tafiya za ka yi ba, to ba za ka yi la'asar ba. An yadda dai damar da kake da ita ta azahar Ka yi azahar ɗinka, ka koma kai harkarka. Kamar mu da muke bikin yayin yaye ɗalibai na jami'a, to sai mu koma ɗakin taro. In la'asar ta zo mai raka'an mu biyu. Wannan shine ɗaya daga cikin zantuttukan da aka samu daga Imam na Maliki. Yawwa, magana ta fito? Eh? Yawwa, to shine. Na'am. Na'am.
Akan asarin nan, misali yanzu idan mutum tafiya ta kama shi, zai tafi umara misali, sai ya je iyakar ya fara ƙasar.
Na'am. Na'am. Mhm.
To ana samun jiragen da ba direct za su tafi Madina za su yi karatu.
Mhm.
To kuma wani lokacin idan aka je inda za a je din ba a samun damar da za a zauna a ce an yi salloli ko wani abu kamar haka su canza mutum. Zai iya jin faruwa mutum yana da
Mhm. Da Allah masu maganan nan su daina mana magana, da Allah suna ɗaukar hankalinmu. Na'am, ina jin ka.
Za a iya samun mutum yana da salloli a ka wanda ya samu damar yin su ba daga nan zuwa Madina. To idan ya shiga garin Madina ya zama ɗan gari ne, salloli zai yi ko kuma a nan ma ƙasar zai rama wannan sallolin?
Mm. Ai shi abin da malamai suka faɗa a kan ƙasaru. Idan ka ɗauko ƙasaru daga garinku, ka zo garin da za ka je, magana biyu ce. Kwana nawa za ka yi a garin? A kwana ɗaya tak zan yi. To ci gaba da ƙasaru ɗinka. A kwana biyu zan yi, ci gaba da ƙasar ɗinka. Kwana uku zan yi, ci gaba da ƙasar ɗinka. Kwana huɗu zan yi. To daga nan sai a ce to ka zama ɗan gari. Sai ka ci gaba da me sallah yadda 'yan gari suke cikawa. In dai ya wuce kwana huɗu, to sallah za ka rinƙa yi ta 'yan gari. A nan ina zuwa, a nan idan ya zama kwana ɗaya za ka yi, sai kwana ɗayan nan abun baka gama ba, ka kwana biyu, uku, huɗu, 10, 20, 30, 40, in za ka yi wata nawa, kullum raka'a biyu biyu za ka yi raka'a biyu, saboda da ka samu muradin ka koma gida za ka yi. Me kake so ka tambaya? To shi kenan, mu ci gaba da karatu. Na'am.
Irin wannan mun tafiya.
Na'am.
Mun tafiya da muka je Hong Kong wata 3 amma kullum a sai yake akan wannan fahimtar ke.
Na'am. A'a, ba akan wannan yake ba. Ba akan wannan yake ba. Akwai fahimtar da ba mazhab ba fahimta bace ta Imamu na Maliki. Saboda haka ni abin da yake bai shafi na mazhabar Imamu na Maliki ban fai son ba da fatawa da shi ba. Yawwa, ban fai son ba da fatawa da shi ba. Akwai waɗanda suke ba da fatawar cewa in za ka yi tafiya in kwana nawa za ka yi, za ka yi ta ƙasar ne har sai ka koma gida. Sukan ba da abin nan reference, ma'ana hujja da sahabi wane ya yi kaza, sahabi wane ga abin da ya ga abin da ya. To wannan saɓanin mazhabar Imamu na Maliki ce. Yawwa, mu mazhaba ta Imamu na Maliki abin da aka tafi a kansa shine idan ka kwana huɗu to ka gama ƙasaru. Yawwa, sai ka ci gaba da sallarka. Tambaya ce ne Alhaji Umaru? To ba sai ka bari sai an gama abin nan ba, mun tsaninka take yi. Ka fahimta ko bawan Allah? Yawwa, to wannan idan mutum kuma a yau in ka ga mutum yana abinsa sai ka ƙyale shi abinsa.
Cika shi ko yanka.
Eh?
Mu mun dinga cikawa tsawon kwanaki bayan mun kwana 4 Shi kuma ya ci gaba da yin ƙasar.
Shikenan. Shikenan, ku kuna da hujjar ku, shi kuma in yana da hujjarsa, in aka haɗu da Allah kowa zai ba da hujjarsa. Na'am, Alhaji Umaru.
Wanda ba tambayar wannan ba.
Na'am.
Yana tambaya ne sallolin da bai ba kafin ya ƙarasa inda za shi. Kafin ya ƙarasa Madina. Kan ya ƙarasa inda za shi. To wannan sallolin ƙasar zai rama su ko ba a yi sallah?
A'a, ai sai dai ko da yake sai dai a tusa. A tusa, ɗazu na faɗa sai dai a tusa. Shi idan manzon Allah ya ce wanda ya manta da sallah bai yi ta ba ko bai yi sallah ba, ba ta da kafara sai yin ta. Amma idan mutum yayi kamar yadda na faɗa ɗazun, azahar da la'asar misali baka yi su ba, jirgin saman ku ya sauka a Kano, Kana nan maimakon ka yi ba ka yi ba, an fahimta? Har sai da rana ta faɗi. Kaga a nan kana tunanin ai kana cikin halin tafiya za ka yi raka'a biyu biyu ne ko? To raka'a huɗu huɗu za ka yi. Raka'a huɗu huɗu za ka yi. Amma idan misalin ba ku sauka ba a nan, sallolin na azahar da la'asar ba ku sauka ba sai bayan rana ta faɗi, kaga sun riga sun wuce. To idan za ka rama raka'a biyu biyu za ka rama. Ɗazun haka na faɗa. Yawwa. Na'am? Yawwa.
Wato a kan kalla
Na'am?
akwai masu amsa fatawar cewar idan mutum ya je Maka ko ya je Madina, shi ba a ƙasar a ciki. Saboda haka ko da ya sauka da daddare kuma da rana bai samu sallar ba, ya sauka da daddare wai sai dai ya kai sallah.
A'a, wannan babu wannan magana, ni dai ban santa ba. Ni dai abin da na sani, idan da za ka zamanto kamar yadda na bayyana, a kun taho daga Madina ba ku yi azahar ba, ba ku yi la'asar ba, har kuka zo Makka, ko? Da kuka zo Makka ba a yi azahar ba, a yi la'asar ba, ka ɗauka ma ba a yi magariba ba, a yi isha'i ba, sai aka shigo Makka. To azahar da la'asar ƙasaru ne, ƙasaru za a yi su kuma a cikin garin Makka za a yi su. Yawwa, saboda kana rama sallar da ta wuce ne gwargwadon yadda ta kuce maka. In kanat hadariyatan qadaha hadariyatan, wa in kanat safariyatan qadaha safariyatan. Yawwa, to wannan shine abin da malamai suka faɗa. Yawwa, amma Maka ba a ce ba za a yi ƙasar a cikinta ba. Eh, ƙwarai kuwa. Ah, to ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da cikin abin da ake faɗa ba. Ya kwana 20 yana sallar ƙasar a Makka, raka'a bibi yake yi, saboda me? Saboda bai gama abin da yake ba. Yawwa. To sai wane? Babu la yu'tal jazzaru min al-hadi shay'an. Wannan babin zai bayanin cewa barinje ko mahoci ko mai aikin gyara dabban nama, dabba mai gyara naman dabba, eh? Mahoci. To la yu'ta, ba za a bashi shay'an wani abu min alhadi daga hadaya ko layya. Yawwa, ba za a ce a ebi nama kamar yadda al'ada Hausawa take. Kaga a nan Hausawa sun yi wani camfi ko al'ada, wuya na liman ne, kai da kafa kowa ake ba, karfata ta ungozoma, menene menene, haka dai duk naman an rarraba shi. To wannan al'ada ce kawai, ma zallahu biha min sultan, al'ada ce kawai ta mutane. Yawwa, mutumin da ya yanka dabba ba a bashi komai. Manufar musulunci a nan ita ce tana son ta nuna aikin fawa sana'a ce, mai ita ya tsaya ya yi alfahari da ita, kuma wanda aka yi wa aikin fawa ya bashi haƙƙinsa. Yawwa, to wannan shine manufar musulunci. حدثنا محمد بن كثير أخبرنا سفيان قال أخبرني ابن أبي نجيح عن مجاهد عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن علي رضي الله عنه قال: بعثني النبي صلى الله عليه وسلم فقمت على البدن فأمرني فقسمت لحومها، ثم أمرني فقسمت جلالها وجلودها. حدثنا محمد بن كثير، محمد بن كثير يا زنتدمو، أخبرنا سفيان، سفيان يا بام لاباري، قال يتي أخبرني ابن أبي نجيح، ابن أبي نجيح يا جيا منا، عن مجاهد يا كربو دغ مجاهد، عن عبد الرحمن يا كربو دغ عبد الرحمن ابن أبي ليلى أن أبي ليلى، An Aliyan, ya karɓo daga Ali, Allah ya ƙara masa yadda. Qala, ya ce ba'athani nabi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya aike ni. Fa qumtu, sai na tashi, alal budni, sai na tsaya akan sha'anin dabbarsa. Fa amarani, sai ya umarce ni, fa qasamtu luhumaha, ya ce to ka tsaya Abdurrahman, ka tsaya Ali akan dabbobin nan, a gyara su, a yanka, a feɗe, a kuma raba naman. Ya bani umarni, fa qasamtu luhumaha, sai na raba namanta. Summa amarani, sannan sai ya umarce ni, fa qasamtu jilalaha, sai na wato ba da sadakar siradanta ko akumaranta, akumari, wa juludaha, da fatinta, ya ce a ba da su sadaka. Qala Sufyanu wa haddathani Abdul Karim an Mujahid an Abdurrahman ibn Abi Layla عن علي رضي الله عنه قال أمرني النبي صلى الله عليه وسلم أن أقوم على البدن ولا أعطي عليها شيئا في جزارها. قال سفيان، سفيان ياتي وحدثني عبد الكريم، عبد الكريم يا زنتدم، عن مجاهد يا كربو مجاهد، عن عبد الرحمن يا كربو عبد الرحمن ابن أبي ليلى دان أبي ليلى، عن علي رضي الله عنه يا كربو سيدي علي الله قال مسيدا. قال يتي أمرني النبي صلى الله عليه وسلم، من ذا الله إلى دام ثبت غريش يا أمرتني أن أقوم على البدن، إن tsaya akan raƙumma nasa na hadaya, wala uti alaiha shay'an fi jazzariha, mafautanta, mafautan waɗannan dabbobin, to kada in ba su komai na naman. Yau sai dai kawai mutum ya faɗi nawa zai feɗe raƙumi, ya ce kaza, a ce to ga kuɗin. Shikenan, duk wanda ya feɗe raƙumi ga kuɗin da za a bashi, a bashi kuɗinsa, amma kada a bashi nama.
Kuma kallawa kuma idan mahaucin kan yi kunce haka kawai ba a ce.
Wannan wuta balbal. Mafocin da ya fince ya ɓoye, to wannan wuta balbal, ya yi ha'inci, bai ci halak ba, haramun ya ci. Eh.
Ko da ƴan mara nan ne da suke Ko da ƴan mara nan ne da suke.
Eh? Komai ba abin da za a bashi Alaji, haramun ne ya ɗauka. Amma a iya in an ga mabukaci ne za a raba na sadaka, a ce wane ku ba wane sadakar kai kashi ɗaya nan, a iya ai wannan. Yawwa, ba wani abin da zai ɗauka, kawai aikin
Biya shi da nama.
Eh?
A biya shi da nama.
Ba halitta.
Ko shi ya ɗauka ba ma.
Haramun ne in ya ɗauka. Shi mai abin ya biya shi da nama, ya ce to wane zo ka feɗe man ragon nan, ko zo ka feɗe man sannan, amma kai da ƙafa za ka ɗauka da fata. Wannan baya halitta.
Aladanka.
Aladanka baya halitta. Yawwa, ko kuma shi ya fince baya halitta. So ake a bashi kuɗi. Ai kamar yadda na faɗa ne, shari'a tana son ta nuna sana'ar fawa sana'a ce mai zaman kanta, mai ita yayi alfahari da ita. Ba kamar yadda Bahaushe yake ɗauka ba, mutumin da yake aikin gyara dabba ko aure ma ba za a bashi ba. Ba haka Bahaushe yake ba? Ya ce yan fauci ne, ai ba su da kunya. Wa zai ba barinje abin nan mahoci, barinje kumfoci mahoci. Ta ana cewa barinje, akwai Hausar da ake cewa barinje. Yawwa, to saboda haka wannan al'ada ce mara kyau. Yawwa.
Za a aure amma ba za su aure, ba za a aure nasu ba ko ma ba za su.
To ai shirme ne, shirme ne, shirme ne wannan. Wannan kamar yadda na faɗa, abin da yasa aka ware wannan baban, shari'a tana son ta nuna wa al'ummar musulmi cewa aikin fawa sana'a ce, mai ita ya riƙe ta da kyau, ya zama amintacce, ba mai ha'inci ba. Wanda yake buƙata a gyara masa rago ko akuya ko sa ko raƙumi, ya nemo mai aikin ya biya shi. Saboda musulunci yana ƙarfafar aikin yi. Aha.
Kuma kallawa haka da aka yi da kyau. Kuma akwai wanda suke gaya mahauci, akwai mahauci karan lahira.
Ta yi wannan zakir, wannan duk magana ce ta mutane.
Ba wani karen lahira da za a ce mahauci karen lahira, wannan magana ce kawai. Jahilci ne da yake damun Bahaushe. Yawwa, jahilci ne da yake damun, ragowa ce ta jahiliya. Amma alhamdulillah yanzu tana tafiya kaɗan kaɗan. Eh. Babun yutasaddaqu bi jilalil buduni. Ma, ai na sama ne ko? Babun yutasaddaqu bi juludil hadiyi. Wannan babin zai bayani akan cewa yutasaddaqu, ana yin sadaka ne bi juludil hadiyi, da fata ta hadaya. Yawwa, a nan kaga mutumin da ya zai yi hadaya a Makka, ya kamata ya natsu da kyau. Yanzu ƙa'ida idan ka je Makka, in ka sai dabba, to gwamnati ta yi wajen yanka, sai ka yanki rasit. Tana da ma'aikatanta, ana biyan su wannan rasit da ka yanka, su za da shi ake biyan su. Ko kuma idan misalin aka ce ba da shi ake biyan su ma fardan, domin rasit ɗaya za ka yanka, to su idan za a yi jinga ka biya su, to fatar kada ka ɗauke kai a kanta. Ya kamata cikin waɗanda za ka tanada ka ba su naman, fatar ma ka tanadi waɗanda za ka ba sadaka. To in ba a sa hankali ba, fatar sai ga shi kenan su sun ɗauka su ba sadaka ba, shi ba abin nan ba, saboda mai ita ne bai kula ba da haƙƙinsa. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن ابن جريج قال أخبرني الحسن بن مسلم وعبد الكريم الجزري عن مجاهدا أخبرهما أن عبد الرحمن ابن أبي ليلى أخبره أن عليا رضي الله عنه أخبره أن النبي صلى الله عليه وسلم أمره أن يقوم على بدنه وأن يقسم بدنه كلها لحومها وجلودها وجلالها ولا يعطي في جزارتها شيئا. حدثنا مسدد، مسدد يا زنتدمو، حدثنا يحيى، يحيى زنتدمو عن ابن جريج، يا كدو daga ابن جريج قال يتي أخبرني الحسن، حسن يا زنتدمو، ابن مسلم دان مسلم، وعبد الكريم ده عبد الكريم الجزري، أن مجاهدا يتي مجاهد أخبره ما يا جاي مسلم أن عبد الرحمن شي عبد الرحمن ابن أبي ليلى أخبره يا جاي مسلم أن عليا شي سيدي علي رضي الله عنه الله يقال مسيدا أخبره يا جاي مسا cewa أن النبي صلى الله عليه وسلم maza Allah tsira da aminci tabbata gare shi amarhu ya umarce shi an yaquma ala budunihi, ya tsaya akan kula da gyara dabbobinsa na hadaya, wa an yaksima budunaha kullaha, naman dabbobin raƙuman ya tsaya ya ga cewa an raba an ba jama'a. Budunaha kullaha luhumaha, namanta, wannan wani adafi ne akan wannan jumlar. Budunaha kullaha, namanta duka a bayar. To kuma ga wani ƙarin bayani. Luhumaha, kamar misalin namanta, wa juludaha, da fatarta, wa jilalaha, da akumarinta, ma'ana abin da ake ɗorawa a haura ƙumi da shi. Yawwa. Wala yuta fi jazaratiha shay'an, ba za a ba rindawan ko mahautan komai ba, kada a ba su komai na nama, sai dai idan kamar yadda na faɗa ɗazun sun cancanci a ba su sadaka, mabukata ne, sai a ba su sadaka kamar yadda ake ba kowane mabukaci. Yawwa, tunda ba kowane barinje ba ne ko mafauci yake da ƙarfin da ba zai ci sadaka ba.
Wannan ya ƙarfafa cewar ɗazun ku gane cewar hadaya ya kula da abin da zai musamman ɓangaren fatan nan.
Eh.
Wannan kamar ya ƙarfafa bayanin ku akan kulawa.
Yawwa, akan kulawa da wanda zai ba da, za a yanka masa a Makka. Yawwa, ya tsaya ya kula.
Domin idan ka shiga ita mayankar ta Makka, abbatuwa ake cewa ko? To ta Makka, to in ka shiga za ka ga mabukata da yawa, kuma za ka ga cewa abin kai da kawo yayi yawa, su kansu masu aikin muhtajai ne. To saboda haka sai ka tsaya ka kula da kyau, dan so ake komai naka ka tsaya ka ga cewa ka ba da shi inda zai amfani. Yawa. Babun yutasaddaqu bi shilalil buduni. Wannan babin zai bayanin cewa ana ba da sadakar akumarai na ita taguwar. حدثنا أبو نعيم حدثنا صيف بن أبي سليمان قال سمعت مجاهدا يقول حدثني ابن أبي ليلى أن عليا رضي الله عنه حدثه قال أهدى النبي صلى الله عليه وسلم 100 بدنة فأمرني بلحومها فقسمتها، ثم أمرني بجلالها فقسمتها، ثم بجلودها فقسمتها. حدثنا أبو نعيم، أبو نعيم يا زن تدمو. حدثنا سفيان، سفيان يا زن تدمو ابن أبي سليمان، أن أبي سليمان قال يتي سمعت مجاهدا يتي ناجي مجاهد يقول هنا حدثني ابن أبي ليلى، أن أبي ليلى يا زن تدمو أن عليا شوى سيدي علي رضي الله عنه الله قال مسيدا حدثه يا جيا مسا قال يتي أهدى النبي صلى الله عليه وسلم 100 بدنة. Manzon Allah ya ba da hadayar raƙumi 100. Raƙumi 100 annabi ya saya, ya ce waɗannan duk hadaya ne. Ai, wannan duka manzon Allah yana son ya nuna mana cewa Allah yana fa buƙatar a yi masa aiki da kuɗi mai tsoka. Eh, abinda Bahaushe har yanzu bai shiga jikinsa ba. Kullum Bahaushen aka ce wannan aikin Allah ne sai ce free, kyauta ake. Ina ruwan Allah da kuɗi? Ina ruwan Allah da kuɗi? Makarantar nan idan aka ce ga kuɗi za a zai ce tsirfan malaman nan dai. Ƙarshen zamani, ina malami ina kuɗi. Ba haka ake ba zakiru? Ina malami ina kuɗi. Malaman ƙarshen zamani. Dama zamani na aliyar duniya in ya gabato kowa ya sani. To wannan rashin fahimta ce ta Bahaushe, bai biyo addini kyakkyawar fahimta ba. Musulunci ya kula da kuɗi. Baka da abin da musulunci ya zuba ido a kansa ya tsefe shi irin kuɗi. Kaga dai ya nuna hanyar da za a nemi kuɗi, ya nuna hanyar da za a kauce wajen neman kuɗi, ya nuna yadda za a tara kuɗi, ya nuna yadda za a raba kuɗi, ya nuna amfanin kuɗi, ya nuna illar kuɗi. To me zai wanda ya wuce wannan? Kuma musulunci bai taɓa cewa ga limit na abin da mai kuɗi zai tara ba, bai taɓa cewa ba. Kuma an yi wa Allah hidima da kuɗin da ɗan adam in ba ya zuba hankali ba baya zaton za a yi wa Allah aiki da wannan kuɗin. Sai dai Abubakar sau uku duk abin da yake da shi shine kuma multimiloniya na Makka. Babu wani mai kuɗi face yaron sai dai Abubakar ne a Makka. Hatta Khadija ba ta kai Abubakar kuɗi ba, Allah ya ƙara masa yadda. Amma da maza Allah ya buƙaci a yi wa Allah taimako, dukkan kuɗinsa ya ɗauko ya bayar, da dukkan abin da yake da shi, riguna, menene, tabarmi, tukane, wane ne, kwaran kwacamai ga su nan. Maza Allah ya ce haba Abubakar, me ka rage wa kanka? Ya ce na rage wa kaina Allah da Annabi. To wannan matsayi ne, yawwa matsayi ne. Idan mutum ya kai wannan matsayin sai ya hau kuma a kwashe lafiya. Amma idan mutum bai kai wannan matsayin ba kada ya hau. Yawwa, wanda bai da gashin wance ba zai kitsan wance ba.
Ina kuma abin da za mu kai a bamu ne.
Sai dai Abubakar, sai dai Umaru wata rana ya ce, sai manzo Allah ya ce a kawo taimako. Sai ce yawwa haba kai sai dai Abubakar kullum sai ka tsere mana, In dai aka ce aikin Allah ne sai ka wuce mu. Sai ya zo ya kawo kuɗi ya ce annabi ya ce na'am Umaru ya ce to ga nawa taimako. Ce kai ma dalla ya ce kuɗi na biyu na raba annabi ya ce a ka yi ƙoƙari Allah ya sa albarka cikin abin da ya rage. Sai ga sai dai Abubakar ya kawo dukkan kuɗinsa da dukkan abin da ya mallaka. Sai kaɗai sai dai Umar ya ce to wannan mutumin wallahi a saurare shi, wallahi ba zan sake gasa da shi ba, ya fi ƙarfinmu. To musulunci yana so a yi masa aiki da kuɗi mai ciwo, mai tsoka, to shi kuma a ga me zai yi. Eh, matsalar ɗan adam ba kuɗi ba ne, ba kuɗi ba Allah ya ba ɗan adam kuɗi shine matsalar Allah da ɗan adam ba. A'a, ɗan adam ne abin da ake so shine ke da wahala. Shi ke da wahala saboda ɗan adam wato da shi da kuɗi, kuɗinsa da shi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Almalu shaqiqur ruh, kuɗin mutum da ran mutum uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Idan mutum yana son wanda zai taso da tifa ya maƙe shi, to yana son wanda zai zo ya ce ya bashi kuɗin shi. Saboda haka rashin hankali ne, wauta ce ta fitar hankali, wai ka ɗauka mai kuɗi bai san ciwon kuɗinsa ba. Ai Alhaji ina zai kula da wannan, ya ma san da wannan? Ai wauta ce. Mutumin da ya tara abinsa ka ce bai san darajarsa ba. Ai kamar malami ne ka zo ɗaki ka ga littafai a ɗaki ka ce da Allah wannan bai amfanin sa, a shara ne a fitar da shi. Ba shi ya so abinsa ya kawo ba? Eh? In ka shiga ɗakin malami sai ya kama ɗakin mahaukaci. To duk wanda ka gani shi ya kawo abinsa. To tajiri shi ya kawo, shi ya tattaro kuɗinsa. To yaya? Saboda haka Allah ya ji kan halifa. In na auna na auna ce ka a karmakalla ana fa ƙoƙari, ce haba liman me ake, me muka yi? Na ce a ba a karmakalla idan kai yana da tsoka mutum ya taba nasu mana ji sai ya dariya saboda ya san na bulle bayanin. A duba a gani. Bawan Allah ne ya zo ya masallacin nan. Gurin nan rame ne, in ka sa ginin nan a ciki sai ya nutse. Aka dinga ciko shekara 10 aka yi ana aikin masallacin nan. Kuɗi ake narkawa, kuɗi na da. Bayan an gama na malam aka yi wannan, aka yi wancan na abin da ya sunanta na abin nan, na gadon kaya na Shehu Ibrahim aka yi haba haba, ga na Jakara, haba, ga na Sharif bin Salim. To wannan shine abin da ake so a fahimta nan. Annabi ya ba da raƙumi 100. Wallahi kullum akwai wani bawan Allah hana rantsuwa, hana rantsuwa, ni ba zan faɗi sunansa ba, kila ba zai so a faɗi sunansa ba. Ni dai wanda na san ya yana hadaya, ya taɓa yin hadaya, shi ma cewa kai ya kamata mu yi wa kanmu faɗa. Annabi ya yanka raƙumi 100, to ni Allah da zan yanka raƙumi 1. To fa shi ne fa mai ƙoƙari. Shi ne fa mai ƙoƙarin. Amma ka duba annabi kuɗi ba aka sa aka sai raƙuman nan. Raƙumi 100 annabi ya yanka. Ka me yake nunawa? Yana nuna wa al'umma cewa kasuwanci da Allah da kuɗi mai tsoka abu ne mai riba. A'a, ba sun fi tsada ba, kashe kuɗi ne ɗan adam baya so. Shi ɗan adam kullum abin da yake so kuɗi ya shigo kai ya fita. Nawa kake so? A su ta zowa dai. Me za ka yi? A'a, su ta zowa dai. Eh?
Akwai na jaka 10, akwai na jaka 12.
Na'am?
Akwai na riyal 10,000.
To kaji an san maganar ka.
8,000, na riyal 7,000.
To kaji.
Dama da sun ga ɗan Najeriya sai a ce a tafi wurin raguna.
Alaji. Wallahi to Alaji yadda Allah wanda ina daɗin wannan. Kaga da abin da yake ka kauce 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 kauce, ashe ni ban ma san karatun ba, ga yanzu ya fito. Sai yanzu karatun ya fito. Wato da an ga ɗan Najeriya wajen sayan raƙuma sai a ce tafi wajen raguna.
Saboda an san ba zai
Ba zai iya ba, ba zai iya ba, ba zai iya ba. Amma ka ga fa annabi gashi raƙumi 100, kuma da shi ya kamata mai koyi. To idan babu kuɗin ne, Allah Ubangiji ya ƙaro kuɗin ya kawo. Idan kuma kuɗin ne ba a son a rabu da su, Allah ya ba da zuciyar da za a yi wa Allah aiki da kuɗin. Shikenan, mu ci gaba da karatu. Na?
Idan ka je umara ka sa harami, ya ake so ka shiga Ka'aba ƙasa ka yi ɗawafi. Amma akwai wanda idan ka riga ka fito da kayan gida ne, ba za ka koma ƙasa da ɗawafi ba, sai dai a sama. Ana samun wasu sai su dinga ƙara mai da wannan haramin, suna ƙara zuwa da wannan ɗawafi ɗin a ƙasa. Hakan daidai ne?
A'a, shi duk da yake dai wannan tambayar taka a wajen maudu'i ne, amma kullum abin da ake magana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da ƙa'ida ta aikin haji. Kuma na faɗa ɗazun nake cewa hukumar Saudiya ita ce ƙirjin biki wajen aikin haji. Allah Tabaraka wa ta'ala me yake cewa? Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Ai kaga wannan fusuqu ne, fita ne daga ƙin biyayya ne, kuma biyayyan nan za ka yi wa Allah biyayya, za ka yi wa hukuma biyayya. Eh, dole ka yi wa Allah biyayya, ka yi wa hukuma biyayya. Saboda me? Idan ba ka yi hukumar Saudiya biyayya ba, kai za ka iya shiga haramin ka fito lafiya? Ba ka ganin hidimar da ake maka? To saboda haka in ta tsara tsari, lalle ne a bi tsarinta. Saboda haka wanda aka ce ba zai yi ɗawafi ba da kayan gida ya hau sama, to wannan hukumar Saudiya ta yi daidai. Wanda ya zo da harami umra zai yi, mai umra a ba shi dama, wanda ke ɗan gari ya ba mai umra dama, ya ba baƙo dama ya yi umrarsa, shi kuma in zai ɗawafin ya hau sama. Wannan ya yi daidai. Idan mutum ɗan gari ya sa harami ya zo kawai don ya ɗawafi, to ya saɓa wa abin da ƙa'ida ta hukumar Saudiya ta ce, kuma ya saɓa wannan aikin wala fusuƙa. Yawwa, ba daidai ba ne. Saboda hukumar nan ta Saudiya a aikin haji wallahi tana iya abin da za ta yi. Yawwa, kuma dole a gode mata, a gode wa hukumar Saudiya. Yanzu in kaga abin da bana aka fito da shi, ɗawafi a kan mota, wallahi abin ban sha'awar ya isa. Mota ta fi dubu nawa irin ƙananan motocin nan a can inda ake ɗawafin na mota. Me ya fi wannan? Sama can sama, ba ruwanka da kowa, ba ruwan kowa da kai, da kai sai direbobin motocin, mutum huɗu huɗu suke ɗauka. Hidima ce dai ga ta nan ta yau daban ta gobe daban. Saboda haka lalle ne malamai su rinka fahimtar mustajiddatu. Abu kaga yanzu wannan magana da wannan malami ya faɗa tana cikin mustajiddatu. To idan malami bai fahimci wannan ba, yayi mummunar fahimta, ya soki hukumar Saudiya, kaga sai a je a yi ta rigima da mutum, ko kuma ya rinka wannan 419 din. To yanzu misali abin da ya fito yanzu, ziyarar annabi ba za ka je ba sai kana da, sai an baka, sai ka yi bukin. Bana haka aka yi, kuma wannan ya yi kyau. Saboda me? Saboda yawan mutane, ana ƙoƙarin yadda mutane za su shiga lafiya su fita lafiya. Sai ka yi bukin, sai kana da waya ka yi bukin, an baka okay, kana za ka zo kai ziyara. In ka shiga layi ka zo aka duba baka da bukin, sai a ce koma. Me ya kawo wannan? Yana cikin mustajiddat, sababbin abubuwa. Saboda haka lalle ne malamai su fahimci mustajiddat na aikace-aikacen aikin haji, saboda su fahimtar da alhazai, kada a zo a rinka tankiya. Kai malami mai koyar da jama'a, Karatunka kawai abin da ka karanta a nassi shi kawai ka riƙe. In aka zo da wani abu daban ba wannan baka ce a'a wannan ai ba daidai ba ne, kada a yadda. Bana abin da ya faru kenan. Su hukumar alhazai, gwamnatin Saudiya ta ce to tun ran 7 ga wata a fito da alhazai. To sai wasu alhazai suka rinka tirjiya, su ba za su fito ba. To malamai da aka fito muka ce to mu hukumar alhazai ta gaya mana me aka gaya mata, kana mu ba da fatawa. Suka ce su abin da aka gaya masu saboda cunkoson jama'a shi yasa idan har ya zamanto ba a so mu ɗaukar alhazai tun ran 7 ga wata ba, ƙarshen ta har ƙarshen 8 ga wata ba za a gama ɗauko su ba. Kaga an ɓata 10 ɗaya bata gyaru ba. Muka ce to wannan yayi daidai, mustajiddat ne, sabon abu ne, amma ya halatta a yi. Ya halatta a so mu ɗaukar alhazai tun ran 7 ga wata a kai su Mina, su wayi gari 8 ga wata su huta, 9 ga wata a so mu kai su Arfa. Wannan babu wani matsala a cikin wannan. To mun gama wannan hadisin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.